Assalamu alaikum. So yau topic ɗina zai yi magana akan alamomin da zaka gane mace na yaudarar ka. Wato akwai matan da suke soyayya da namiji ba wai don suna son shi tsakani da Allah ba. Zaka tambayi kanka, to me yasa tunda ba sa son shi, ba son namiji suke ba, me yasa ba su rabu da shi ba? Amsar bai wuce saboda suna amfanuwa da shi ba. Ma'ana suna samun kuɗi a gurin shi ko wata alfarma. So kar na cika ku da surutu. Yau za mu magana akan alamomin da zaka gane mace na yaudarar ka. Amma kafin mu je nan, idan wannan ne farkon kallon bidiyo na, da Allah kada ku manta ku danna mun follow button da like button, sannan ku share. Na farko shine yawan roƙon saurayi. Idan ka ga budurwa tana yawan roƙon ka, alama ce take nuna cewa me son abin hannunka ake yi, ba wai kai kanka ake so ba. Sannan na biyu shine za ka ga bata jin kunyar ka. Dan na uku, rashin jin tausayin ka. Shi tausayi alama ce ta so. Idan ka ga budurwarka bata tausaya maka, to alama ce take nuna cewa me ba wai son gaskiya take maka ba, son tsakani da Allah take maka ba. Na huɗu shine ba ta so ka zo gidansu. Idan ma ka zo gidansu, za ka ga ba ta ƙaunar ma ka san iyayenta ko iyayenta su san da kai, musamman ma mahaifinta. Sannan na biyar, za ka ga ba ta kiran ka kuma ba ta neman ka, sai idan kai ne ka neme ta ko ka kira ta. Amma a duk lokacin da ka ga ta kira ka, to sai in tana buƙatar wani abu ne a gurinka. Na shida shine saurin fushi da gaba da kai. Akan laifin da bai kai ya kawo ba, za ka ga tana ta gara ta gara.